Wata babbar kotu a birnin tarayya Abuja ta yi watsi da buƙatar neman belin tsohon ministan shari'ar Najeriya Abubakar Malami. Al'ummar Kabobi da ke yankin ƙaramar hukumar Kiyawa sun yi kira ga gwamnatin jihar Jigawa ta shiga tsakaninsu da wani kamfani da yake nema ya musu ture kaza ɗebe kwai a cewar su. Al'umma na ci gaba da yaba gwamnan jihar Jigawa sakamakon ɗora ƙwarya a muhallinta na wasu daga cikin masu bayi shawara da mataimaka na musamman. Waɗannan da ma wasu na nan tafe ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Basiru Ibrahim Garu ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuyar da ke biyo 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su ƙarƙashin kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashi na 39. Mu kuwa muka ribaci sashi na 22 domin sada mai haƙi ga hakin nasa. Wata babbar kotun tarayya da ke birnin tarayya Abuja ta yi watsi da neman belin tsohon ministan shari'ar tarayyar Najeriya Malam Abubakar Malami da ya yi na sakinsa daga hannun hukumar EFCC. Mai shari'a Babangida Hassan ya ce ba zai iya amincewa da buƙatar bada belin ba saboda doka ta baiwa hukumar EFCC damar tsare tsohon ministan shari'ar domin ci gaba da gudanar da bincike. Tun dai a ranar 8 ga watan Disamba ne Abubakar Malami ke tsare a hukumar ta EFCC. A ranar Laraba ne Malami ya kwarmanta cewa jami'an hukumar EFCC sun kai samame ofishinsa da gidansa da ke Abuja da na Kebbi. EFCC na riƙe da Malami ne kan tuhumce-tuhumcen laifuka guda uku waɗanda tsohon ministan ya musanta. Amfani da mukami ba bisa ka'ida ba, safara haramtattun kuɗaɗe, laifuka masu alaƙa da kadarorin tsohon shugaban ƙasa Sani Abacha da aka karɓo daga ƙasashen waje waɗanda suka kai dala miliyan 346. Wanda da haka za mu dawo nan jihar Jigawa domin ɗaukar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu. A cikin makon da muke ciki ne gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Ɗanmodi ya ƙara naɗa masu bayi shawara da mataimaka na musamman a fannoni daban-daban waɗanda ta sa al'ummar da suke wakilta leƙowa wannan shiri domin yaba gwamnan sakamakon ɗora ƙwarya a muhallinta. Bari mu fara da ƙaramar hukumar Birnin Kudu inda muka karɓi bakuncin Magaji Aloma.
Na zo ne in yi yabo da godiya ga jinjina da mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi.
Dangane da
Barin kai kamana. Ka san shi Malam Namadi Dan Modi yana la'akari da 'yan siyasa waɗanda suke tare da mutane a bayansu. Yana la'akari da 'yan siyasa waɗanda suke gwagwarmaya da mutane. Sakamakon hakan ne ya leƙa ya leƙo ƙaramar hukumar Birnin Kudu, ya ɗauko mana Honorable Magaji Yusuf Gigo, ya bashi katafariyar kujera ta SA a ƙaramar hukumar Birnin Kudu wanda yake wakiltar jihar Jigawa. Saboda haka dole ne mu zo mu yi yabo mu yi godiya ga Malam Namadi Dan Modi, ba dan komai ba saboda wannan kujera da ya mana kujera ce wacce take ta al'ummar ƙaramar hukumar Birnin Kudu, kujera ce wacce take ta Dutse Emirate, kujera ce wacce take ta jihar Jigawa baki ɗaya. Ba dan komai ba saboda wannan bawan Allah gwarzo ne kuma haziki ne kuma jagora ne kuma yayi mu'amala da mutane iri daban-daban. Kuma saboda haka ne yasa mai girma gwamna ya hange shi ya ga lalle irin gudunmawar da yake bayarwa a cikin tafiyar mai girma gwamna bai kamata a ƙyale shi haka ba, ya ɗauko shi ya ba shi wannan kujera. Saboda haka dole ne mu a madadinmu na 'yan ƙaramar hukumar Birnin Kudu mu zo mu yi godiya da fatan alkhairi, ba don komai ba saboda wannan kujera tangantake da kujeru 10 a ƙaramar hukumar Birnin Kudu.
Magaji Aloma Birnin Kudu kenan. Kuna ita ma shugabar mazaɓar Kila Hajiya Kande ta bayyana godiya bisa bawa Dr. Fatihu wani mukami a kunshin gwamnatin ta Jigawa.
Ina wa mai girma gwamna godiya akan kujerar da ka baiwa Fatihu Adamu Kila da ka bashi wannan kujera. Ina ƙare muku godiya, mutum ne mai karanci, mai girma, mai son jama'a. Shi dama mai yi ne. Ubangiji Allah ya taimaki Fatihu wannan yaro. Allah Ubangiji ya bada sa'a, Allah sa kuma a dace. Mai girma gwamna, ina ƙara maka godiya akan wannan kujera ta Fatihu da ka bashi. Ina ƙara godiya, ina ƙara godiya, Allah Ubangiji ya taimaka.
Hajiya Kande kenan, shugabar mazaɓar Kila a ƙaramar hukumar Gwaram. Daga ƙaramar hukumar Birnin Kudu kuwa mai buƙata ta musamman ne Zille Denuwar Waɗe ke godiya ga Bashir Ibrahim Mango sakamakon jibantar lamuransa da yake.
Wani bawan Allah ne Malam Bashir Mango wanda ya ɗaukar ɗawainiyar na Sai wannan ya zama gatan marar mu, musamman mu na ƙasa. Gode Allah, gode Allah, kuma muna fata mai girma gwamna ya dukan mu ya mana taimako a cikin adalcin da Allah ya masa. Wannan ba Allah ya riƙe mana shi, ya zama uba a gare mu, ya zama mana gata.
To Malam Sula Deni, ku kamar me shi Bashir Mango yake muku har kuke yaba masa a matsayin ku na masu buƙata ta musamman?
Malam Bashir Mango, ni dai a duniya ba abin da zan ce masa sai ne mar godiya, ne mar addu'a. Ubangiji Allah ya kyautata bayansa, Allah ya shirya masa zuri'arsa, duk abin da yake nema na alkhairi Ubangiji Allah ya tabbatar masa da shi. Wannan bawan Allah muna addu'a. Kai ni ina jin mu dai a nan jihar Jigawa ba mu da irin sa wannan mutum, amma muna da irin sa to bai fito ba. Amma muna so roƙon Allah gwamna Allah ya haskaka mana irin sa, ya daɗa samo mana irin wannan wanda zai taimaka mana, musamman mu na kasassu. Mu fa Allah ya taimake mu da Allah ya haɗa mu da wannan bawan Allah. Ni fa mutumin nan bai san ni ba wallahi malam, saboda yi na rediyo, saboda tsabar heriyan da ake, ni in ji an ce ya taimaka ni, sai in ji kamar ni aka yi wa, saboda halin da nake ciki shekara da shekaru. Na san halin na kasa tun na da kalau na ciwon laka da Allah dora mun ga kare a kafata. Musamman mutumin nan ya ji kaina, ya ji kaina, Allah ya saka mana da alkhairi. Wannan bawan Allah ba abin da zamu ce masa sai dai godiya. Maza da mata, sako da lungu, daji nake abin wasa ne, amma yanzu na tabbatar da gaskiya ne wannan abu. Kullum ne sallah ne wannan addu'a, kuma ina roƙon al'ummar annabi wannan bawan Allah musamman gobe juma'a a sa shi a cikin addu'a, Allah ya kara haska kamar Ubangiji, Allah ya daga alkabarsa.
Zile Deni Warwaɗa kenan, wanda da haka za mu dawo ƙaramar hukumar Dutse domin ɗaukar ra'ayin Kwamarar Tanimu Hamma Yayi, wanda ke kira ga jagoran gwamnatin jihar Jigawa a zaɓen shekara ta 2027 ya duba tsohon shugaban ƙaramar hukumar Dutse, Honorable Bala Yakubu Yar Gaba.
Na zo na ƙara jaddada kiranmu ne ga mai girma uban dawaki, wato Honorable Bala Yakubu Yar Gaba, akan ya amsa kiranmu ya fito mana takarar Dutse da Kyawa a 2027. Duba da yanayin yadda muka ga jajirtacce ne shi, kuma majalisa ba guri ne wajen wanda ba za su iya tashi su magana ko a cikin mutane ba, balle su miƙe a majalisa su ce za su kare haƙƙin ƙaramar hukuma.
Wani zai ce baka gani kamar lokaci bai zo ba ma baka riga malam masallaci ba.
A ba zancen riga malam bane, saboda ai akwai waɗanda ba ma 'yan jihar bane, mu suna so su sansano mana wannan kujera. Kuma mu abin da ba ma buƙata a ce wanda bai san
Ba 'yan jihar ba ko wanda ba sa zaune a jihar.
Eh to, an baka zaune a jiha ai ba dan jiha bane, tunda kwata kwata baka wani ya mamanta wasu ƙauyukan a ƙaramar hukumar Dutse da Kyawa. Kaga wannan yana da muna da hujjar cewar ba 'yan jiha bane. Dan jiha shine wanda yake zaune a jiha, ya san ciwon 'yan jiha, ya san ciwon 'yan ƙauyukan, kuma ya san damuwar mu. Saboda akwai wanda in ka ritsa shi ma wallahi bai san ƙauyukan ƙaramar hukumar Dutse da Kyawa ba, bai san damuwar mu ba, bai san wancan ƙauyen suna buƙatar famfo ko hanya ko karatu ko aiki ba. Shi dai damuwarsa in ya zo cikin garin Dutse, wani ko gida ba shi da shi.
Kuna da ganin yana da nagartar da zai amsa irin wannan buƙata?
Eh, muna ganin zai iya insha Allah, saboda tun ba yanzu ba Bala Yakubu Yar Gaba jajirtacce ne, kuma zai iya miƙewa majalisa ya turancin da zai kare mana yancin mu da kuma hakkin mu, kuma ba shi da tsoro, saboda yadda na gaya ma majalisa fa ba guri ne wanda rago zai je ba, sai jajirtaccen dan siyasa gogagge.
Kwamarar Tanimu Hamma Yayi kenan daga nan karamar hukumar Dutse. Tunda muna batu ne na yaba wakilci a siyasance ko akasin haka, daga karamar hukumar dai ta Dutse, Kawu Burtulan da ke jinjina ga gwamnan jihar Jigawa da kuma wasu zakakuran 'ya'yan jam'iyyar APC da masu riƙe da mukaman siyasa a nan karamar hukumar Dutsen, sakamakon yadda suke jika hantar al'umma.
Yanzu ne karamar hukumar Dutse take amsa sunanta na capital na headquarter jihar Jigawa domin irin ayyukan alkhairi da yake. Na farko dole mu yaba irin su mai girma Professor Isa Yusuf Chamo, kwamishinan ilimi mai zurfi na jihar Jigawa. Mai girma Professor Isa Yusuf Chamo, ko a satin nan mun ga yadda ya kira al'umma, musamman 'yan asalin karamar hukumar Dutse, ka zauna da su a ofis ɗinsa don yaba mai girma gwamna irin zakakurancin ayyukan alkhairi da yake a karamar hukumar Dutse. Na biyu, dole mu yaba shugaban karamar hukumar Dutse Dr. Siba Abdullahi. Wannan bawan Allah ya tsaya tsayin daka, wanda ko a sati 2 zuwa 1 da ya wuce mun kai bajet ɗinsa majalisar dokoki ta jihar Jigawa saboda yadda da ayyukan aikinsa na alkhairi da ake da zaman sa lafiya da dan majalisar jiha mai wakiltar karamar hukumar Dutse, wanda a take wannan kwamiti suka nemi dan majalisa, dan majalisa tabbatar da Dr. Sibin mutum ne mai adalci, mutum ne mai riƙon amana. Aka sahile masa yasa wannan ko karatu bai a majalisar dokoki ba, aka ce ya wuce na wannan bajet, an gamsu da shi, majalisa ta gamsu da shi, ya je ya ɗora ayyukan alkhairinsa da yake a karamar hukumar Dutse. To dan majalisar jiha Honorable Tasiu Soja ya tabbatar mana akwai alaka mai ƙarfi tsakaninsa da mai girma ciyaman na karamar hukumar Dutse. Wannan yasa nake ba shugaban ƙungiyar Dillalai Alhaji Suleiman Ibrahim Bakin Jeji, wanda bawan Allah nan duk waɗannan mutane da muka zayyano yana biyayya gare su, musamman irin su Galadiman Baura da ake tare da su a wannan karamar hukuma ake gabatar da ayyuka na alkhairi. Yau irin su yau wuce mace mana dole he ka sa waɗannan mutanen karamar hukumar Dutse zaka tabbatar ta samu ingantaccen shugabanci da tsari da ake yi. To da wannan nake ba shi kansa Isa Ladan, wakilin wannan kwamishina da yake ba da gudunmuwa babu dare babu rana, musamman akan harkokin addini. Muke gode masa. Isa Ladan, ka riƙe amana, duk abin da kwamishina ya ce je ka yi kana aiwatarwa. Wannan yake tabbatar mana akwai kyakkyawar mu'amala, akwai amana tsakaninka da mai girma kwamishinan ilimi Professor Isa Yusuf Chamo.
SA Kawu Burtulan kenan daga Jam'iyyar PDP kuwa a faru Bafarawa da ne daga ƙaramar hukumar Birnin Kudu ke amai ya lashe sakamakon wani kalami da ya a shirinmu da ya gabata kan tsohon wakilin mutanen Birnin Kudu da Ji.
Akwai maganar da na faɗa kwanaki akan tsohon dan majalisar mu Injiniya Magaji Da'u, akan na ce ya yanke hanya daga Kafin Gana zuwa Kantoga, ashe hanyar nan ba haka take ba. Sakamako kasan duk wani mutum ajisi ne, yana yin kuskure kuma ya zo ya gyara. Akwai mutane da suka kira ni a waya daga mazaɓu 11. Na yi godiya, na yi godiya kiran da na yi musu, Allah ya saka musu da alkhairi.
Kana nufin ita abin da ka faɗa a baya ba haka yake ba, yanzu ne ka zo ka sauya yanda magana take?
Eh, maganar gaskiya wannan hanyar nan ba shine ya yanke ta ba, magana shi ma kawai hanyar nan ganin ta aka yi kawai daga sama an zo an yanke hanyar nan. Su mutanen mazaɓar Kantoga daga kan Bigidan zuwa Kantoga zuwa Kafin Gana zuwa Zanga mutane ne masu sau a zauna lafiya. Ni kuma a faru Bafarawa duk garin da na je ni ina da mutane na daga yan APC zuwa yan PDP, kowa ma mutane na ne. Duk wani abun da ya same ni, in abu mai daɗi ne za su zo su jajanta min, in abu mai wahala ne za su zo su abun nan. Muna tare da su dai, suna ne ɗaurin aure muna tare da su. Ba na so a ce wata rigima ta taso tsakaninmu da yan Kantoga ko kuma tsakaninmu da yan Kafin Gana ko tsakaninmu da yan Zanga. Na fi so a zauna lafiya. Ita siyasa da ɗan PDP da ɗan APC ai duk ɗaya ne yanzu, ba wani cece ku ce tsakaninmu da su. Wannan maganan nan da na faɗa na janye. Shi Injiniya Magaji da yana ƙaunar Kantoga, ba abun da zamu gaya masa shi ma sai Allah ya saka masa da alkhairi. Masu son kuma ta da fitina a mazaɓar mu na Kantoga, Allah ya san da su. Mu ba ma so a ce wani an yi wani tadin hankali a mazaɓar mu ta Kantoga. Ni a faru Bafarawa na fi so a zauna lafiya a ƙaramar hukumar mu ta Birnin Kudu, na fi so a zauna lafiya a mazaɓar mu ta Kantoga. Allah ya saka wa kowa da alkhairi.
A faru Bafarawa da ke nan daga jam'iyyar PDP ƙaramar hukumar BK. Wanda da haka za mu je siyasar shiyar Jigawa Arewa maso yamma. Idan masu saurare ba su manta ba, ana sane da irin maganganun da ake kan sanata mai wakiltar Jigawa Arewa maso yamma wanda ake alakanta shi da takarar zaɓen shekara ta 2027. Makusansansa irin su Rabi Ibrahim Gumel da ya wata shira a shirinmu da ya gabata ya zo ɗauke da kalaman wayar da kai.
Wayannan mutane da su kaka na tsakanin mai girma gwamna da sanata, to alhamdulillah mai girma gwamna ya san wane ne sanata Baba Husaini, mutum ne mai biyayya, mai bin na gaba, kuma ya yarda jagoran. Kuma wani babban al'amari da yake faruwa, aƙidunsu kusan iri ɗaya ne. Kullum mai girma gwamna, ina za ka aiki, daga ina kake aiki, za ka yi aiki, ma sanata wani Kazaure yana kwaikwayo da irin abubuwan da mai girma gwamna ya. A kwanakin baya wani ya shiga rediyo yana magana sanata Walin Kazaure wai yana neman takarar kujerar gwamna, wanda wannan zancen kawai na yadda za a haɗa tunani tsakanin mai girma gwamna da sanata Babangida Hussein Wali. Kwanan nan ba da jimawa ba za ka ga mai girma sanata Walin Kazaure ya kaddamar da kamfen ɗin mai girma gwamna Malam Umar Namadi a karo na biyu a Jigawa Arewa maso yamma, lokal gamman 12 da ke Jigawa.
To amma Rabi, wani zai ce ciki da gaskiya Hausa sun ce wuka ba ta huda shi, me yake kawo watakil ba ku bar zancen ya wuce ba har yanzu?
To alhamdulillahi har yanzu wayannan mutane dai da suke so su kakaba fitina suna nan suna iya yin su akan cewar lalle sai sun ga wannan fitina ta ruru. To alhamdulillahi fitinar wannan ta kare, mai girma gwamna ya san Wali masoyinsa ne kuma yana biyayya da shi kuma ya yarda jagoransa ne. Dan mu jaddada wa mutane cewar wasu mutane ne a gefe sai amfani da wannan abin domin su kakaba wannan fitinar ko kuma su kakaba wannan gaba tsakanin mai girma gwamna da sanata.
Rabiu Ibrahim Gumel kenan. Wanda da haka za mu je karamar hukumar Kiyawa inda Dauda Muhammad Kabobi ke kira ga jagoran gwamnatin jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi da ya shiga tsakaninsu da wani kamfani da ya ce yana nema ya musu ture kaza ɗobe kwai.
Wannan aiki da ya tinkaro mu, to shine muke kuka ga mai girma gwamna.
Wannan haka ne.
Ya taimaka mana domin ya kawo mana ɗauki, ya shiga tsakaninmu da waɗannan mutane. Kada a samu wata matsala tsakaninmu da su, domin ana cewa ran da suka zo suka kafa shaida ta nuna alamar sun kafa shaida tsakaninsu da gunda suka yi awun nan. Ana she wai duk mutumin da ya taba musu da taku ɗaya za su hukunce shi, kuma wanda gidansa yake a ciki idan aka je aka kewaye da shi kuma daga nan kuma tashin tsuntsu za a yi masa. To wannan ba mu yadda ba. Ya abin da muke gaya mai girma gwamna ya taimaka mana akan wannan lamari da aka samu gaba, domin wannan abun ya shika mana shiki. Kai ne gidanka yana ciki, an zo an kewayo ta kudu da gidanka, an ce kuma kar ka taba, kuma tashin tsuntsu za ka yi ko fita za ka yi ka bar gidan naka.
Ko da shi ma Sule Ladan Kabobi ya yi kira ga mahukunta ne a karamar hukumar tasu ta Kiyawa da ma gwamnatin jihar Jigawa da ta taimaka ta shiga tsakaninsu da wannan kamfani.
Ina fata mai girma gwamna Dan Modi ya taimaka don Allah ya zo ya shiga tsakaninmu da wani kamfani ya dame mu a tsakaninmu. Eh, don Allah dan Annabi mu ba na son a garinmu ashe an ta tafi. Mun ja matasanmu yawo, Mun ce da Allah su ɗan mana haƙuri, mu ɗau mataki daga cikin shugabanninmu. Da Allah mu gaya wa manya su zo su shiga tsakaninmu da Allah, abinda ya sa suka ce mana za su zo duk gaba ɗaya nan gidajenmu a aune za a tada mu. To gaskiya mu ba mu yadda ba, mu gwamnati mu yanzu in aka tada mu ina za mu zauna? Muka ce dan Allah da Annabi gwamnati ya zo ya taimaka mana daga shugaban ƙaramar hukumar Kyawa, dan Allah dan Annabi su taimaka su zo su tare mana wannan tsari. Mu yanzu in muka tayar aka tada mu daga gonakan kakanninmu da iyayenmu, ina za mu koma? Shi kuma gwamnatin Jigawa mu da muke son sa muke wasa shi, muna ce gwamnatin Dan Modi yana mana aiki, to kuma irin wannan aiki mu za mu gani a ƙasar mu kenan.
Sale Ladan Kabobi kenan daga ƙaramar hukumar Kyawa. Shi kuwa kawo wakilin ƙasa daga jam'iyyar APC ƙaramar hukumar Birnin Kudu ya ba shugabancin ƙaramar hukumar yake da kuma gwamnan jihar Jigawa Dr. Malam Umar Namadi Dan Modi.
Ana batun ciyaman Bulda, wasu na ta soki burutsu. Mu 'yan Jigawa, waɗannan shugabanni namu addu'o'inmu ne. Muna wa Allah godiya da waɗannan shugabanni namu, domin a baya muna ta addu'ar Allah ya haɗa mu da shugabanni masu ƙaunar mu. To yanzu Allah ya bamu, ba za mu taɓa bari a yi butulci ba.
Kamar suwa kenan?
Ma Nura, duba da aikace-aikacen da mai girma gwamna yake a wannan jiha tamu, da wanda mai girma ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Birnin Kudu, mai girma ciyaman Bulda yake yi, waɗannan mutane dole ne mu yabe su. A lokacin mai girma gwamna ne da shi da ciyaman Bulda garuruwa suke buɗe sabon kasuwanni, waɗanda suke da ita suke faɗaɗa ta, suke gana mata sabbin rumfuna. Arziki yana ta haɓaka a hannun al'umma. Muna yi wa Allah godiya. Kai bara in gaya maka ma Nura, a lokacin ciyaman Bulda ne jami'an tsaron mu suka nuna bajinta, suka fatattaki 'yan walawala suka daina. Dole ne mu yaba waɗannan shugabanni namu, mu musu addu'ar Allah.
Amma a matsayin zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukuma, kamar nauyi ne da dama aka ɗora masa.
Ma Nura, irin waɗannan aikace-aikace fa a baya waɗansu gagarar su yayi, kuma wannan bawan Allah ya zo da niyya ta alkhairi, Allah ya dafa masa yake yi. Dole ne mu fito mu yaba masa, yaban gwani ai ya zama dole ma Nura.
Kawo wakilin ƙasa kenan. Shi kuwa Madi Datti Tullubu kira yake ga gwamnatin jihar Jigawa da ya taimaka ta sanya baki kan wata cikuburɗa da dambarwa da ya ce tana faruwa a siyasar ƙaramar hukumar Ji.
Muna kira ga mai girma gwamnan jihar Jigawa, Malam Umar Namadi Dan Modi. Mu mutanen ƙaramar hukumar Buji, gwamna ne namu wadda ya sa ƙaramar hukumar Buji akan doron daidai.
To kun gani a ƙasa kenan.
Alhamdulillah, sai gode Allah, mun gani a ƙasa. To muna kira ga mai girma gwamnan jihar Jigawa da dattawanmu na ƙaramar hukumar Buji, wadda masu ruwa tsaye su ga kullun ƙaramar hukumar Buji ta zanna lafiya a matakinta na ƙaramar hukumar Buji.
Wani abu aka yi?
A to ba komai aka yi ba, amma kira ne, domin a duniya babu da zaman lafiya daɗi. Muna da kamsilan mu Sunusi Barau na mazaɓar Cirbu, kamsila na matasa, kamsila na dattawa, kamsila na mata, kamsilan kuma da yake biyayya ga jam'iyyar APC. A abu da ya faru ba mu ji daɗi ba a matakin mu na ƙaramar hukumar Buji. Wasu matasa ɓata gari suka yi waɓasa a kan da kyar kamsilan ya neman rayuwarsa sun kai mu da shi.
Saboda me?
Mu dai a yadda muka ɗauka, duk mutumin da yake burin zai kai ɗan jam'iyyar APC, to fa ba burin sa jam'iyyar APC ta ci gaba ba. To kaga ba za mu so a ce mutanen da ba 'yan mazaɓarsa ba ne ba suke nema su ɗauka mana rayuwarsa. Sauran kamsiloli tara su ma su shafa kamsilwa.
Manu Datti Tullubu Kui kenan daga ƙaramar hukumar Buji. Daga yankin ƙaramar hukumar Birnin Kudu kuwa, wasu matasa ne na jam'iyyar PDP da ke sha'awar tafiyar hasken Birnin Kudu da Buji Suleiman Da'u Aliyu suka ziyarci ɗaya daga cikin masu fafutukar kafuwar siyasar hasken Birnin Kudu domin bayyana ƙudurinsu, har ma ɗaya daga cikinsu Shafi'u Adamu Kacakowa ke bayyanawa.
Siyasan nan muna yin ta ba tun yau ba, da ne mu yara ne. To amma har ga Allah waɗanda muke tare da su ba masu ƙaunar ba ne ko ba masu adalci ba ne akan waɗanda suke jagoranta. Kuma Allah ya kawo mana ba wannan ban Allah muke ganin har ga Allah mu da iya tasowar mu a Birnin Kudu dai kuma an ce a Jiga ba ai ba Allah da yake kallon al'umma sama da shi ba. Haka ta sa muka tattaro gaba ɗaya ɗungurungun muka bar kowa wallahi da yan APC da yan PDP gaba ɗaya mun da layin sa. To mun zo wajen sa dan mu gabatar da kanmu, a lokacin muka samu sun hira za su tafi wajen taro. A lokacin ya ce ku yi haƙuri ku koma, amma duk lokacin da Allah ya sa ya dawo zai sanar da mu za mu zo za a gabatar da mu a wajensa. To za ku tabbatar da abin da muke nufi tsakaninmu da shi da gaske ne babu ƙarya. Saboda haka za ku san ya zame mu gan shi ko ba haka ba ne. To wannan shine abin da yake tafi da mu. Sannan layin ci baya da muke akan harkar siyasa, kuma tsohon garin Dagaci ne fa, kaga ba mu da makaranta, ba mu da ɗakin shan magani, ba mu da nefa, kuma nefan nan layin wutan nan ta kan ɗakunan mai da ya wuce, amma Allah bai sa an sauke mana ba.
Bayan jawabin nasa, sai mai fafutukar kafuwar wannan siyasa Umar Jamma ke ba su tabbacin yin tafiya da hasken Birnin Kudu da Bujin bisa irin ayyukan da yake samarwa al'umma.
Yana ganin ta ana yi guri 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 guri.
Amma bai ga inda aka jarabta da yin siyasa irin Birnin Kudu ba. Sannan duk waɗanda suka samu damar nan ba su da kishin taimakon mutane. Wannan shine gaskiya ya ƙarfafa masa gwiwa, ya ce zai zo ya siyasa saboda ganin abin da ake yi da gudunmuwar da ake bi siyasa, amma sai ga wasu guraren suna ta amfana, amma mu nan ci gaban babu. Wallahi wannan yana ɗaya daga cikin ƙudiri da ya ga ya kamata ya shigo mu'amalan nan don ya taimaki al'umma da abubuwan da ya kamata su mora da kuma abubuwa na ci gaba irin wannan solar rijiya ce, menene makamanta wannan abubuwa. Kamar yadda ya faɗa, shekara da shekaru suna mu'amalar su ta irin taimakon mutane mara lafiya a asibiti, a masallaci ne, waye gyaran masallaci ko a gina masallaci, duk suna yi. Amma gaskiya abin bai fito ba sai da wannan mu'amalar ta zo ta siyasa. To saboda haka ni ina ganin a shawarce ya kamata mu kan mu faɗa, duk wanda kaga ya kai matsayin da ya kai, mu jama'a mu ya kamata mu ajiye wannan a ranmu, mu ringa hange waye ya kamata mu taimaka don ya taimake mu. Wannan kamar ku ɗauka kamar da haske kuke maganar nan, kuma duk abin da zai yi na ƙoƙarin sai kun yi nasarar an samu wani abu.
Umar Jamma kenan. Wanda da haka za mu koma ƙaramar hukumar Buji domin ɗauko kalaman Abubakar ɗan Garba Cakwama da ke ba ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Bujin da kuma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi.
Da ya azurta mu da adalin jagora Malam Umar Namadi Dan Modi dangane da hanyar mu da muka ji an sa ta a cikin kasafin kuɗi na sabuwar shekara. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Bayan haka muna yi wa ɗan majalisar mu na ƙaramar hukumar Buji, Honorable Sale Babu Buji, godiya dangane da irin riƙe mana 'yan jam'iyya da yake yi a faɗin ƙaramar hukumar Buji. Wannan bawan Allah tun lokacin da yake sakataren yake yi wa jam'iyyar APC hidima kaf ƙaramar hukumar Buji, ba wani ɗan majalisa da ya riƙe mana wayannan mutanen mu 'yan jam'iyya ko wata kujera da take kula 'yan jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Buji. Da wannan muke miƙa godiya ta musamman a gare shi. Bayan haka kuma muna kira ga ciyama na ƙaramar hukumar Buji, domin kuɗaɗen mu da ake bayarwa don a mana aiki, mu ba mu san inda ake kashe mana su ba, domin mu 'yan ƙaramar hukumar Buji ba ma amfana da wannan mulki naka da kake a ƙaramar hukumar Buji. Muna kira a gare ka, idan har ba za ka iya ba, ya kamata ma mu ka ajiye mana kujera, domin akwai wa'yanda muke ganin za su. Ina yawa ƙaramar hukuma ta ba wani abu da ake yi wa 'yan jam'iyya. Ka taɓa jin wani ya zo nan gidan ya yaba akan an ba 5,000 ko wani ɗan jam'iyya? Mu a ƙaramar hukumar Buji ba mu san inda aka sa gaba ba, mun kasa gane gabar, mun kasa gane yamma, kuma duk abubuwan da ake mana a wannan ƙaramar hukuma mu ba ma gani kwata-kwata, ba abin da ake yi. Abin da muke so a yi, a gyara mana hanyoyinmu da suke a duka addabe mu, harkar lafiya, harkar ilimi. Yara 'yan ƙasa da shekara 10 ba sa samun zuwa makaranta sakamakon an gadar mana da talauci a ƙaramar hukumar mu.
Abubakar ɗan Garba Cakwama kenan. Kalaman na zuwa ne lokacin da Yusuf Burum daga ƙaramar hukumar Birnin Kudu shi ke yabawa hasken Birnin Kudu da Buji, Honorable Suleiman Da'u.
Zan yi amfani da wannan dama domin shi Suleiman Da'u yana so ya yi amfani da wannan dama cewar yana so ya ga cewar Birnin Kudu Local Government duk iya shugabanninmu da Boji Allah ya haɗa kayuwansu, sun haɗa kansu, sannan mu ma na ƙasa mu ji daɗin wannan abubuwa na alkhairi da ake yi, sannan Birnin Kudu Local Government ta ci gaba da Boji. Abin da muke fata kenan, Allah ya haɗa kayuwan 'yan siyasar mu manya-manya.
Abin da kana ganin salon yadda siyasa ta take tafiya akwai haɗin kai da kuma jan jagori a jika?
Alhamdulillahi, ai wannan babban abin da zai baka mamaki, duk iya kusosin manyan nan ba wanda bai ziyarci Sule Da'u ba, so mun ya yadda da tafiyarsa, ya ga yadda yake riƙon talaka da jama'a da mata da maza, ya ga yadda yake musu tagomashi na fatan alkhairi. A wannan sai dai mu gode wa Allah ga irin abubuwan.
Amma karfa a ga cewar ku ɗaya daga cikin masu kare manufofinsa ne a kafafen yaɗa labarai, ko kawai siyasa ce kuke?
To ai idan siyasa ce ma, ai abin da Suleiman Da'u yayi mu she muke faɗa, domin dalili shi Suleiman Da'u ya ɗora mu akan wani abu. Idan za ka yi tafiya ce kar ka zagi wani, kar ka doki wani, kar ka ci mutuncin wani. Saboda haka gidan rediyo ma idan muka zo, abin da ya na alkhairi shi muke faɗa, duk abin da bai yi ba ba za mu faɗe shi ba. Duk abin da ya na alkhairi Suleiman Da'u shi za mu tabbatar da yayi, domin biyayyar da muke, biyayyar da yake wa mai girma gwamna.
Ba wai iya Yusuf Burum ɗin ne yake jinjina wa hasken Birnin Kudu da Bujin ba, ita ma Rabi Zarena ta yaba da ayyukan alkhairin da Suleiman Da'u yake gudanarwa.
A sakamakon wannan tafiya ta gidan haske mai alkhairi da muke yi, tafiyar mu ba reni, ba muskulinci, ba kusuna wani. Mu tafiyar mu biyayya muke yi, kamar yadda mai gida yake yi wa gwamna biyayya, mu ma mune wa mai gidan mu biyayya. A sakamakon tafiyar mu ba rasar kunya. To
Kamar irin wannan ziyara da gwamna ke yi, mata suna tafiya ana yi da su?
Kwarai, wannan ziyara ana tafiya da mata, domin mai gida iya taimakawa mata.
Ta bisa 100. Duk sati mace za ta fito, mai gida za a ebi mota ta yi sama da guda 100, za mu fita taro duk sati. Suleiman Da'u Birnin Kudu za a raba, duk mace za a ɗauki ₦4,000, 3,000 a bahi, ki je ki ci abinci a gidanki, saboda iya tausayawa mata. Suleiman Da'u yana taimakawa mata da sana'a, yana taimakawa mata idan ana jinya, yana taimakawa mata idan ana biki, yana taimakawa mata idan an yi mutuwa. To saboda haka babu abin da zamu ce masa sai dai Allah ya ji kan iyayensa, Allah ya raba shi da duniya lafiya, Allah ya albarkace shi, Allah ya bahi kujera, Allah Ubangiji ya saka mar abubuwan da yake mutane.
Kamar a ƙoƙarin da kike cewa yana siyasa ne tare da bawa mata gudunmuwar da ya kamata wajen wannan tafiya?
Eh, yana taimakawa mata ne, domin shi fa ba kujera akan kujera yake ba, amma ya fito saboda tausayi, iya taimako.
Rabi Yusuf Zarena kenan, wanda da haka shirin Baki Kan Yanka Wuya yake sanya aya. A madadin dukkanin abokan aiki, Aminu Umar Shuwa, Nura Garba, Basiru Ibrahim Garu ke addu'ar Allah ya ci gaba da shiga lamuranmu a dukkan al'amuranmu na yau da kullum.